Matan annabi, duk mummunin da yake duniya iyayen mummunai ne. Saboda ƙarfinsa. Matar da manzan Allah ya aura, duk wanda ya kwana tashi a duniya, matar manzan Allah uwarsa ce. To tunda matar annabi uwarsa uwan mummunai ce, to ai shi baban mummunai ne ko? Ko ba haka ba? To sai Allah ce ba haka ba ne. To ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ka san lissafin nan, ka san a lissafin ka na dan adam lissafi ya karye maka. Ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ba baban kowa ba ne. Saboda kishin halara Allah a kansa ya ce wala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Kaji yayin da abin da ya faɗa a kansa yanzu. To shi shugaba kamar yanzu a ce da Allah to gaya mana ka ce ba baban kowa ba ne, to shi me ya ce? To ba muku bayani, annabiyu aula bil mu'minina min anfus. In kuka ce uba ne, to kun rage masa matsayi. To shi ko sunansa Muhammadu, to dole sai an bashi matsayinsa na shi. Ba shi ya fi ƙarfin ka ce shi uba ne ba, ya fi ƙarfin ka ce shi kamar kanka yake. A'a, Allah kai a cikin zatin kanka da alfarmaka da abin da kake jin maslaha ne a gare ka, idan aulabil mumini ne ya zo, to ya fi ka cancanta da maslaha kan naka. Shi kadai Allah ya ba wannan abu. An ba da misalai kala-kala. Idan kana jin kishirwa za ka mutu, kishirwa za ta kashe ka, to sai ga saura minti 2 ka mutu, sai kuma ga ruwa ka samu za ka sha don ka rayu. To sai ga aulabil muminina ya zo. Aulabil muminina min anfusihim yana zuwa. To yanzu abin da Allah yake so, ruwan nan zaka ɗauka ka bashi don ka mutu, shi kuma ka bashi don ya rayu. Idan ka sha ruwan baka ɗau ruwan ka ba wa manzan Allah ba, to baka ce shi aulabil mu'minina min anfusihim ba ne. Ya fi ka cancanta ma da kankin kan naka. Allah yi shi saboda sunansa Muhammadu da kyakkyawar siffar da wani makhluki bai taɓa yin siffa mai kyau kamar wannan ba. Malam, ka taɓa jin wani ɗan adam an zo siffanta shi an ce kana azharar launi? Eh? Ka je duk in ka iya karatun tarihin mazaje, ka je ka bincika tarihin kowa a wajen siffarsa, bai isa a ce masa azharar launi ba, sai shugaba. Sau abin da ya sa ai su Sayyidina Ali sun duba sun kalli shugaba da kyau, wai ya kalar jikin manzan Allah take, fari ne ko ja ne? Sai imamu suka ce a laisa bil abyadi wala bil ahmar. Shugaba ba fari ba ne kuma ba ja ba ne. To ya za mu ce kana azharar launi? To yanzu measurement ɗin tsawonsa ya ike? Suka ce kai da ka gan shi ka san ba za ka ce dogo ba ne, to balle kuma ka ce shi gajere ne, shi ne ma ɓarna ko? To shi ba dogo ba ne. Suka sai na Ali suka ce laisa bil dawili wala bil kasiri. An ka je tarihin siffarsa haka za ka gani, shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba ne. To in kana karanta a shafa yanzu an ce mutum ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, to a ganin ka me, a fahimta ka me za ka ce? Eh, akwai wata kalma da ya kamata a faɗe ta yanzu.
Eh? To akwai sahabin Annabi da wani ya faɗa haka, ya ce wallahi ba tsaka-tsaki ba ne. Ya ce shi shugabanmu sallallahu alaihi wasallama a ɗuwalu minal marfu'i. Duk wanda yake tsaka-tsakin ka kawo shi, Annabi ya fi shi tsawo. Gaji kowa, amma kuma ba dogo ba ne shi. To saboda haka na'am. To saboda haka suka faɗi haka, sun zauna da shi ai, saboda shi shugaba wato ayar Allah ne malam. Tunda ka ji Ubangiji na cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, sai ce wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allah nasran aziza. To daga nan wallahi tallahi malam, abubuwa da yawa idan shugaba ya yi su, ko wasu abubuwan sun fito daga shugaba irin wannan hiɗabar ta Allah, to da yawa wasu abubuwan sai in abin da Allah ya ga dama ma ka kalla a zatinsa za ka iya gani. Yanzu a cikin siffanta shi za ka ji akwai wasu kalmomi da sahabban da suka rayu da shi da aka ce shi manzo Allah khumsan al-akhmasain. Wato ya me ma'anar khumsan al-akhmasain? Wasu suka ce a ma'anarsa shine maɗankwarin ƙafa. Ka san ka taka ƙafarka zaka ga akwai wani gu yana nan shi bai taɓa ƙasa ba. To wani sahabi ya ce manzo Allah shi ma ƙafarsa tana da wannan abun. Sai wani sahabi ya ce a ni da mun tafiya da manzo Allah da ita ka ƙasa duk jikin ƙafarsa ba inda bai taɓa ƙasa ba. Haka ni a gona ba wannan ɗan maɗankwarin a jikin ƙafarsa. To abin da ya fi wannan girma ma, ai an faɗi ƙissa shigarsa Ka'aba da ya zo Makka. Da ya zo fatahu Makka, ba ya shiga Ka'aba ba, hadisi yana nan. Da ya shiga Ka'aba, kaga an shiga da Sayyidina Usamatu, an shiga da Sayyidina Bilal, an shiga da sauran sahabbai waɗansu. Malam da aka shiga bayan da shugaba ya fito sallallahu alaihi wasallam, an bibbi su, an bi Sayyidina Bilal. A bar shi dan Allah, a bar shi. Ka san shi sa galibi na kan gaya wa 'yan uwa, a yanzu babban abin da muke buƙata, abin da ya fi ƙarfi a gare mu, shine wai ta ya za mu iya ba wa shugaba haƙƙinsa. Mu fa musulmai ne, kuma Ubangiji ya ajiye shugaba a gurinmu. Da ya ajiye shi ya gaya mana haƙƙinsa. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi. Sai ce menene? Wa tu'azziruhu. Eh? Wa tu'azziruhu. Dan yau ya san ma'anar wa tu'azziru. Ba fa maganar hadisi wai ko wani bayanin wani malami ake ba. Nan Rabbul Izzati wal Jalal ne yake magana. Ina cewa wa tu'azziruhu. Ka san me Allah yake nufi da wa tu'azziruhu? An tambayi wani shehin malami Mubarridu, me kalmar wa tu'azziruhu take nufi? Yace tubaligu fi ta'zimihi, ku kai iya ƙarshen ƙarfin ku wajen girmama shi. Wannan nassin Qur'ani. Sai ce wa tuwaqqiruhu, Ku dinga jin nauyinsa a zuciyarku. Wannan haka ake so musulmi fa ya kasance tare da shugaba. Wannan arra'ilul awwal, sahabbansa an ga misalai da yawa a gurinsu. Shi ne baharu na hasken Allah. Ya ce wataran shi abdu ne, subhanallazi asra bi abdihi, ko wataran ya ce a'a, rasulu ne, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Can kuma sai ya ce a'a, yanzu sunansa nuru. Sai ya ce qad ja'akum minallahi nurun. A nan fa manzan Allah shine nuru ɗin nan. Rabbul izzati ne ya faɗa, ya ce shi manzan Allah haske ne zallarsa. Yasa in aka yi wani abin sai a ga ba a gane shi ba. Yanzu da ya shiga Ka'aba, magana Ka'aba nake yanzu, da ya shiga Ka'aba ya fito, aka zo aka tambayi Bilal, da kai aka shiga, da Allah manzo Allah da ya shiga ciki me yayi? Sai ya ce sallah na ga yayi raka'a biyu a gabana a jikin al'amudi guda biyu, sai na ga ya shiga tsakiya yayi sallah raka'a biyu. Usama da aka tambaye shi ya ce billahi lazi bai sallah ba har muka fito. Wannan shugaba kenan mala. Malamai aka yi ta yin tawili, ai Bila ya fi tsawon shekaru, ya fi nauyin hankali, tayu shi ya fi ankara da abin da annabi ya yi sama da abin da shi wancan. Ina abin ya fi ƙarfin haka malam. Eh, sirrin annabi sai Allah malam. Isa ka yi ƙoƙari wallahi ka roƙi ɗan abin ya haɗa da roƙo, ka roƙi Allah ya baka ikon cimma wannan ma'anar guda biyu, wato azziruhu wato waqiruhu. Ka ji nauyin annabi, ka girmama annabi, to ka ci ƙwallo a gurin Allah, ka ci ƙwallo a gurin Allah. Allah bai bar kafa guda ɗaya da ɗan adam zai raunana sha'anin shugaba ba. Yanzu ka duba abin da matansa ya faru lokacin da aka zo aka samu futuhat, aka yi buɗe-buɗe, al'amura ya zamanto duniya tana ƙarƙashin ƙafa shugaba. Kaga suka ce da shi, ya Rasulallah, a yanzu da mun sha wahala, to yanzu kuma kai duk kowa duniya magana ka ake ji, to yanzu ka buɗa mana mu ma dan samu sauƙin mu ƙara yalwatawa a cikin rayuwarmu. Haba malam, ai daga nan sai ga wahayi malam daga fada Allah. Ke ka yi musu interview kowace, ba zai yiwu a kai gobe ba a yi interview ɗin nan ba. Kowace ka kirawo ta, ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. Wannan sai manzo Allah yake da wannan. Ke kulli azwajika in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ya ce ka ce in sun zaɓi, in sun ko su zaɓe ka ko su zaɓi duniya. In sun zaɓi duniya, ka ba su duniyar a take su tafi. Amma wannan rayuwar taka da suka kana yi a haka, ba wai rayuwa ce irin ta kowane mutum gama gari, in yayi sa'a ya samu ya ji daɗi, in bai samu bai tashin hankali. Kai rayuwarka ba haka take ba, rayuwarka tana hannuna. Tunda sai ya ce da shi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Allah ne fa ya gaya mar haka. Mu a yanzu sai ka ga kamar ko yawo muke tafiya ne ko me muke yi, mu ba mu san me ake ba. Maƙagin halittar da annabawa ga baki ɗayansu ya lissafa su a Ƙur'ani, in zai magana ina cewa ya Dawudu, ya Zakariya'u, ya Ibrahim, ya Isa. Domin Rabbu ne zai magana da bawansa, ba wani tunanin wani abu. Amma kaji ya ce ya Muhammadu? Eh, ba sai dai kaji ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan ƙasaitaccen annabi, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan babban annabi. Haka fa Allah yake gaya masa. Idan ku sunan ya kama zai faɗe shi, Ai an ji yadda yake faɗarsa. Ko? In ya kama zai faɗi sunan, sai dai ce Muhammadun Rasulullah. Wannan sai manzo Allah. Shi kaɗai ne tak a cikin halitta ya taɓa gaya wa haka. Muhammadun Rasulullah. Haka, haka, haka lamarin yake. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Don ya nuna wa mutane ƙarfin shugaba. Malaman ishara suka ce, kalli la ilaha illallah. Ai kai ma kanka ka san harafi 12 ne ko? Ba kuma harafi mai ɗigo. To hakan ka ɗauko Muhammadu Rasulullah. Harafai 12 ba harafi mai ɗigo a ciki. A haɗa da 12 da 12. 12 ga 12, 24 ke. Ko? To wanne ne 12n jikin la ilaha illallah? Ai dare ne ko? Duhun lailu kenan. Ko? Shi kuma na shugaba na Muhammadu Rasulullah, ai sirrin rana kenan. Ai haske ne dama ya ce, "Qad ja'akum minallahi nurun." Wani haske ne. Shi manzo Allah nuru ne, nurun lahi ne. Hasken Allah ne. Hasken Allah ne. Ka duba wani abu da Ubangiji ya faɗa a kan shugaba. Ayacin da take cikin ko Suratul A'raf ne? Allahu nuru samawati wal ard. Ko? Ke masalu nurihi. Tun da ya ce masalu nurihi ɗin nan, yake kwatancen manzon Allah da wani irin yaren da duk mai ilimi bai sai gane hakikanin abin da Allah yake nufi. Masalu nurihi ka miskatin. Me Allah yake nufi da haka? Fiha misbah. Al misbahu fi zujajatin. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyatin. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai ya ce me kuma? Duk manzon Allah ne fa wannan malam. Duk shugaba ne malam. Me yasa mutane suke sai hankalinsu yake shiga cikin duhu? Ko da yake shugaba sai in Allah ya ga dama ya baka. In bai ga dama ba, billahi lazi mutum ba zai ga manzon Allah ba. Haka zai ƙaru bulumbituwarsa a duniya har i mutu. Amma mu musulmi da muke da shugaba, akwai wani ragowar abin kallo a gabanmu da ba manzon Allah ba? Wallahi tallahi babu. Shi Allah ya bamu. Shi ne yake riƙe da majami'u na rayuwar ɗan adam min awwaliha ila akhiriha. Shi ne yake da abubuwa masu ɗaukan hankali malam. Wani abin dama dole kana jin dai abin da Allah ya ce, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita." Yanzu banda annabi wa za a yi gaya haka? Allah ya ce ba wanda ya isa ya zama mumini hatta yuhakkimuka, har sai sun mai da kai alƙali fi ma shajara bainahum, in rigima ta taso. Allah ya ce sai dai a zo gurinka ya Rasulallah, ka zartar da hukunci. To a ƙa'idar kotu in za a zartar da hukunci, ai ɗaya ne zai ji daɗi, ɗaya ita jin haushi ko? Ba yi sa alƙalai suke fama da tashin hankali ba? Eh, kullum sai ka faranta wa wani, kullum sai ka bakanta wa wani. Shi wanda ka farantawa ya tafi yana gode ma, wanda ka bakantawa ya tafi yana tsine maka albarka. Ko ba haka ba ne? To sai Allah ya ce ba wanda ya isa ya zama mumini a gurina sai ya mai da manzan Allah shine alƙali a cikin duk rigima in ta taso. A zo gurinka ya Rasulallah ka yanke hukunci. In gona ce ake rigima, ni na ce tawa ce, kai ka ce taka ce. To sai aka zo gurin manzan Allah. Sai manzan Allah dama shi da an zo zai iya gane mai gaskiya, zai iya gane mai ƙarya. Saboda haka sai ya ɗauki gona sai i bawa mai abarsa.
Wanda aka ba wa ai zai ji daɗi ko? To wanda ba a bashin ba fa me zai ji? Aka ga zai ji haushi ko? To Allah ya ce in a gaban manzon Allah ne, duk wanda ya ji haushi dan wuta ne, sai na kona shi. In ya yanke hukunci da wanda ba a bashin ba da wanda aka bawa, duk kowa ya ji daɗi, in ji Allah. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan kuma sai ya ce wa yusallimu taslima. Su miƙa wuya gaba ɗaya sai abin da manzan Allah ya yanke. Isa ka ji Allah dan ya taimaka mana, ya san irin shirin da iyo shugaba, sai ce abin da za ku yi komo mu ne kawai ku yi taimaka salati, ku taimaka salati. Yanzu babban saƙon wannan maulidin shine kowa ya zama tauraro a cikin yi wa manzan Allah salati. Wallahi wallahi za ka ga abin da baka taɓa ganinsa ba, domin irin abin da wannan sahabin nasa Zaidu bin Harisata haka ya gaya wa babansa da ɗan uwan babansa lokacin da suka zo suka ce za su tafi da ɗansu, gashi ko a hannun manzan Allah. Ya juyo ice da su, ku yi haƙuri, ɗa ya fi cancanta ya tafi gurin babansa, ije i zauna da shi, amma sharaɗi idan ba a gurin wannan yake ba. Ya ce abin da isa ba zan bi ku ba, haka za ku tafi, ba abin da zai raba ni da shi sai dai numfashi na ne, in ya tafi shikenan. Yace domin na ga wani abu a gurinsa da har abada ba zan gan shi a gurin wani ba. Menene bai faɗa ba dai har yanzu bai faɗa ba. To saboda haka inda wani abu yake sai ka ga waɗansu suna ɗaukan shugaba kamar tarihin jiya ne kurum. To wallahi baka je ko ina ba. Shugabanmu ba haka Allah ya ajiye shi ba. Shugabanmu shine malami a jiya, shine malami a yau, gobe ma shine malamin duniya gaba ɗaya, shine alƙiblar duniya, shi yake riƙe da majami'u na yadda za a tura mutane zuwa ga Allah. Tsiran Allah da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Tsiran Allah da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Waɗanda ba su je Madinatun Rasul sun yi ziyara ba, Allah ya ba su iko su je. Eh, Allah ya ba mu iko mu je mu ziyarce shi a cikin rauzan nan tasa. Eh, shugaba mai tsada ne, shugaba mai tsada ne. Shi Allah ya ba wa komai. Komai da kake ji ne na Allah ne. To in kana neman wannan abun, je ka gun annabi. Ai haka ya faɗa, wa inna ma ana qasimu wallahu yu'ti. Abin ne wasu da an zo in idan Allah ya kwararo wani abin a kansa, wai sai su auna abin da ɗabi'arsu. Don ka auna shi da ɗabi'a ka ba ka ci jarrabawa ba. Ya za ka auna shi da ɗabi'a ka bayan a dare ɗaya iketa wa duniya, ya nuna masa, ya nuna wa duniya wannan ya fi ƙarfin ɗabi'ar da kuke rayuwa ciki. Eh? Yanzu ɗabi'ar nisa ta gagare mu, ta gagari manzo Allah. A dare ɗaya a minti 2 ya tsallake sammai bakwai ya je ya dawo. Yau ku an san nisan sama. Ya shiga wadin zafi da zatin jikinsa ya tsallake tafiyarsa, ije wadin sanyi da ba a kwarara gurin ya wuce wasa, ya je wajen maganaɗisu mai fusgar abu ya shiga lafiya ba abin da ya isa ya fusge shi. Ya je saman sama, ya je mustawa, ya ce ban gushe ba ina tafiya har sai da na je mustawa. Ina zuwa mustawa, ya ce a nan na dinga jin tasarifin, na dinga jin motsin alƙalamin ƙudura yana rubutu, ina rubuta ma kana wa ma yakunu a tafiyarsa. Shi kuma saboda ƙarfinsa Allah ya sanar da shi ma kana wa ma yakunu. Ilimin annabi na lafiya ne malam. Allah ya ce da shi wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika. To wai me yasa ake wasa da shi wanda yake da waɗannan makama kan abubuwa ake so a liƙa mar? Yanzu abin da Allah ya faɗa, wan najmu idza hawa Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Kana ji fa ya ce wa huwa bil ufuqil a'la. Yanda Allah wai san wannan. In an ce da kai me ufuqul a'la, me zaka ce? Malam kaji yana cewa linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basiru. Girmama annabi malam, girmama. Shehu Ibrahim yana cewa wa akramahul maula ajalla karamati. Allah ya girmama shi. Duniya da ilimi take takama, amma manzo Allah ya bata labarin ilimin da ya idrakin sa da sai dai kowa ya zira masa ido, sai dai kowa ya zira masa ido. Wanda dai zai faɗa gashi nan a hadisi, ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Yanzu Allah ya za a iya fassara nan gurin? An fassara shi ya zaka gane shi? An ka gane shi ya zaka kamo abin ka iya suranta shi? Ya ce dai a sallan nan raka'a biyu kafin na idar, duk abin da Allah ya halitta sai da ya kawo min shi gabana na gane ilimin da yake cikin zatinsa. Duk abin da fa Allah ya halitta fa, ɗan adam ɗai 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 ɗai, adadin yawan bil'adaman da Allah zai halitta kowanne sai da izo gaban annabi aka tsaye da shi. Wannan wane kenan, ɗan gidan wane da zai shekara kaza, da ya rayu a kaza, ya rayu a guri kaza, ya mutu a guri kaza, iyi kaza, iyi kaza, iyi kaza. A kau da shi a shigo da wani, sai da aka yi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. A shiga jinsin mala'iku, a shiga jinsin, a raka'a biyu kuma fa. Ƙarewa ma sai ce da ita hattal jannatu wan naru. Har aljanna na san labarin cikin aljanna da adadin yawan 'yan aljannan dukkaninsu. Na san labarin wuta da adadin yawan 'yan wutar dukkaninsu. Shugaban malam ba wasa ba. Sai an kaga an zo an kafa irin wannan, ko za ku yi maulidi, to ku sanya za ku yi maulidin, domin sha'anin shugaba ne, lamarin manzan Allah ne. Kama fahimci ina ma aka sa gaba tukunna. Wanda dai ya faɗi wannan kuma ya cika mata da cewa mafi girman al'amari shine duk wanda ya shiga kabari, idan ya shiga, manzo Allah ya ce farkon abin da zai gamu da shi, ce za a yi da shi ma ilmuka bi hadhar rajul. Kai malam tashi, ina tashi ya ce ka san wannan? Ka buɗe ido ka ga shugaba malam a gabanka. Manzo Allah ya ce muminin ƙwarai abin da zai ce Muhammadur Rasulullah. Ce ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Ka je ka sayi wal Bukhari yana can. Manzo Allah ya ce sai mala'ikun nan sai su girmama mutum, ya su ce nam salihan, ya to ranka ya daɗe, a huta lafiya, ka ci jarrabawa. Billahi lazi duk hanyar da za ta sa ka iya faɗan wannan hanyar ka bita, duk abin da zai sa ka iya amsa wannan tambayar ta sakan biyu, billahi lazi ka kai wasa da shi. Abin duk da zai sa ka kasa cewa komai a kansa, ka rabu da shi. Ni dai shawarar da zan bayar kenan, shawarar da zan ba mu kenan. Zamaninmu yana cike da abubuwan da wato tarkace ne kawai, amma waɗansu suna ganin kawai a ɗauki wannan ya zama riga da wando a yi rayuwa da shi. To kakka yadda ka yi rayuwa da wannan abu. Wallahi akwai abubuwan da gaba ɗayansu tarkace ne. In dai kana so ka sadu da Allah lafiya, yau ka share wa'annan abubuwan ka sa manzo Allah a gabanka. Yau shine magana kur, domin lokacin tafiyar ka baka san shi ba. A wani irin fili kake da baka da tabbas ya za a yi gobe. Yau ɗin nan akwai waɗanda suna nan suna ya rayuwa, suna ta yawon su a doron ƙasa, amma wallahi gobe yanzu suna cikin kabarinsu. Ko ba haka ba? To an gaya maka kai banda kai a goban, me ka shirya da zaka tafi da shi? To mu riƙe shugaba, mu riƙe annabi.
Riƙe shi shine ruhin addini gaba ɗaya. Wannan duk abubuwan da kaji an ce sallah tana kaza, azumi ina sa kaza, zakka tana sa kaza, komai yana sa kaza, duka Allah ya dunkule su ya ce sai in an bi annabi tukunna. Ko? Wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lil ladzina yattaquna. Ba taqwa kenan ba? Wa yutuna zakata, ba masu ba da tsaidar rukunan addini ba kenan? Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, ba masu imani ba kenan? Ba su ne na Allah ba? Allah ya ce to a gurinka kai suwaye allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna? Allah ya ce to zo in ma bayani, ni da kaina zan gaya ma. Ce suwaye? Ce allazina yattabi'una rasula annabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kan. Wannan fa shine manzo Allah fa. Anan zaka ji waye, anan ne Allah ne zai gaya ma. Sai i dawo kuma yace fallazina amanu bihi wa azzaruhu. Kaji kalmacin ta kuma dawa ko? Da zuba ce ake lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, to ya dawo wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu'un nural ladzi unzila ma'ahu. Sai Allah ya ce me kuma? Ulaika humul muflihuna. Allah ya ce wallahi duk wanda kaga ya rabauta, jingina jikinsa ida manzo Allah. Tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Allah ya ba mu ƙaunarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.